Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa.
Ya ce, kamar ba Sai kuma ya ce, "But ke kika ce baki da ra'ayin a kai su makaranta kwanan
Ah, ni kawai bana iyawa.
lokacin da na kawo ma Abba shawara ba shi ya bi ba. Amma in har yanzu kin ga kina son su je, ni zan yi ma Abba magana, ba zai kai su ba su ma. Tsawa Momi ta yi masa ta ce, wai ban gane alƙiblar ka ba Aliyu. Kare 'yar tsintuwa kake yi kake challenging ɗina, ko kuma shawarar da ban buƙata daga gare ka ba kake bani? Ya girgiza kai ya ce, a'a ko ɗaya. Tana nuna ita on a serious note ta ce, to tun wuri idan ba haɗuwa kake son yi da zuciya ba da bala'i ba, duk wani abu da ya shafi lamarin ƴarka ita wannan kana ka sa baki.
Mun shaƙu ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro ko da waƙa fafata.
Na ce kar ka sake, babu ruwanka da duk wani lamari da ya dangance ta, ko da kuwa ubanka ya tambayi opinion ɗinka.
Komai na ce ma na sani ka sirrinta, alkawar na yi mani da kai babu rabewa.
Just ignore him. A hankali ya ce, what I am also trying to find a way out for my as in my experience, I'm not comfortable living in the same house as you.
Ah, ni da kai babu rabewa.
Ni ma ina neman mafita. Momi ta ce, to sai ka koyi cewa a kai ta makaranta mai tsada.
Kai ne ka zamto haske mai haskawa, duhun da ke rai kai ne mai korewa.
Ina aka kai ina makarantun gwamnati da zaka kira teachers Ya ce saboda hakan kaɗai zai ba ma Abba ƙarfin gwiwar kai ta.
Tuta ta so na kani na yi ɗaukowa, mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa.
Idan da na gwamnati ce a kai ta, Abba ba zai kai ta ba.
A cikin gidanka ni kaɗai zan zaunawa, rayuwa ta ƙauna zamiyo mai ɗorewa.
Momi ta ce, to ni ba ruwana da duk wannan, ni kawai ka san yadda ka yi ka sa a baka ma kai ta boarding ɗin gaba ɗaya. Ya ce to insha Allah.
Ah, zamiyo mai ɗorewa.
Ta ce, I'm serious Aliyu, kada ka raina min hankali. Ya ce, eh, zan ƙara yi ma Abba magana insha Allah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Juyawa ta ta buɗe ƙwayar leda da faɗin har za ka fita? Ya ce, to yau kenan, me ya hana ka komawa Zariyan ma? Ya ce, wai sai Wednesday insha Allahu. Momi ta ce, ba dai kake ba Masters ɗin, idan za ka tsaida hankalinka guri ɗaya ka tsaya ka yi karatu tsakaninka da Allah ka tsayar.
Zuga Mix.
Ni ban ma ga amfanin weekend da kake dawowa ba. Sudais idan ya tafi ba sai bayan watanni mai yawa yake dawowa ba. Kai kuwa kamar wanda ake mintsili ko kuma wanda ya wani ajiya a gida yana dawowa dubawa akai-akai. Tana kaiwa nan ta fita ta kulle ƙofar. Mayar da dubansa ya yi saman Ƙur'anin gabansa ya ɗan yi murmushi. Cikin cool voice ɗinsa ya fara karatu. Washe gari da safe Mami na kicin tare da Hidaya tana gwada mata yadda za ta dinga haɗa shayi da kanta. A hankali Hidayan ke ɗiban madaran kamar tana tsoronta. Har wani rawa hannunta yake yi sai ta zuba a cup. Mami ta ce, look, ki natsu, ko me zaki ki dinga yi gently, don't panic. Now fetch the Milo also. Hidayan ta kai cokalin cikin Milo ɗin ta ɗebo. Ya mutsa fuska ce ta ce, Mami, me yasa kalan shi haka? An Mami ta dakatar da ita ta ce, ɗeba na ce, na ba na kina ɓata min lokaci, zan tafi in shirya. Sake ɗibo Milon ta yi ta zuba a cup. Mami ta ce, shuga kuma cube uku zaki dinga sawa. Hidayan ta ƙirga cube ɗin shuga ɗin ta zuba a cup ɗin. Mami bata bari ta ɗau flask ɗin da kanta ba don a cike yake. Ta zuba mata ruwan zafin cikin cup ɗin da ke ɗauke da kayan shayin. Hidaya sai kallon tiririn da ke tashi take ko ƙiftawa babu. Mami ta ɗau bottle water ta ƙarasa cike cup ɗin ta ce, idan ba kya son ya yi maki zafi sosai sai ki ƙara ruwan sha a ciki. Mami ta rufe gwangwanayen madarar ta ajiye su gefe da shuga. Daga kai Hidayan ta yi suka yi ido huɗu da Shirin da ya buɗe ƙofar kicin ɗin. Mami ma ta juya, sauke kansa yayi ya ce, ina kwana? Mami ta ce, lafiya lau. Ya juya zai fita Mami ta ce, we are not stopping you from doing what you come to do. Ya ɗan tsaya kamar mai contemplating ya fita ko ya shiga kicin ɗin. Can dai ya shiga ya tafi gun da mug suke ajiye. Hidayan ta bisa da kallo, ya ɗau ɗaya ya dawo zuwa gun flask. A hankali Hidayan ta ce, Mami, shi ma shayin zai sha ne? Mami ta ce, ina ruwanki? Bin bayan maman Hidayan ta yi. Ganin za ta fita kicin ɗin da kwaf ɗin shayin sai da suka isa ƙofa ta juya tana kallon Shirin da ya bi ta da ido shi ma. Haɗa rai ta yi ta murguɗa masa baki har da juya manyan idanunta, sai kuma ta fita kicin ɗin da sauri tana bin bayan Momi. Mami na gama shiryawa ta tabbatar Hidayan ma ta gama shiryawa suka fito main falo a tare. Ta kulle ƙofar ta. Shirin ne a zaune a falo yana kallon wrestling. Hidaya na kallon TV ta ce, Mami, me yasa ba su sa kaya ba kamar mu? Ni ma zan iya tsayawa haka? Mami ta ce, eh, tunda baki da hankali.
Daga haka ta wuce ɗakin kaka. Hidaya na biye da ita kamar za ta yi kuka. Wai Goshram ta yi ta turo baki ganin yana kallon ta shiga ɗakin kaka. Bayan mami sun gaisa da kaka ta ce, "Kaka, zan tafi gun aikin babban su Junaid. Zan tafi gidan babban su Junaid." Kaka ta ce, "Au haba, can zaki yi ni kenan yau?" Mami ta ce, "Insha Allah." Kaka na kallon Hidayan. Kafin ta ce komai mami ta ce, "Go down now and greet her." Hidayan ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ina yini, kaka?" Kaka ta ce, "To mu dai ba mu yini ba tukun. Da safiyar Allah kice ina wuni." Mami ta ɗago Hidayan ta ce, "To bari mu je, kaka." Kaka ta ce, "Au, tare za ku?" Mami ta ce, "Eh, tare za mu tafi." Kaka ta ce, "To Ahmadin ya sani kuwa? Don na ga bai fiye san ana fita da ita ba." Mami ta ce, "Ya sani." Kaka ta ce, "To ki dai kula da ita, ita kuma Hajiya Zuwaira ki ce ina gaishe ta. Allah ya mata albarka, mami mai mutunci, mata mai mutunci, har na bar gidan girmama ni take. Ke kya ce ni na haife ta. Kayana kuwa kullum sai ta sa masu aiki sun wanke sun goge min. To bata fiye min wasu ba ma ni. Jira in ɗibar maki ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya ki kai mata. Kuma ki ce na ce Allah ya mata albarka." Tuni mami ta fita ɗakin bayan kaka ta ƙulla mata iccen hayaƙi a leda ta amsa. Hidaya dai sai ko kakan take. Kaka ta ce, "Ni dai aniyar ki ta biki. Ban gane kan kallon nan ba." Suna shigowa main falo mami ta nufi ƙofar fita. Shiram da ke zaune har sannan yana kallon wrestling ganin sun haɗa ido da mami ya ce, "Allah ya tsare." Mami ta ce, "Amin." Hidaya bata fasa waigosa ba har suka isa ƙofa. Ya ɗau wayarsa ya yi kamar zai jefa mata, ta fasa ihu ta riƙe mami. Tuni ya ajiye hannunsa ya maida dubansa kan TV yana kallon attentively. Ko jiya mami ba ta ba suka fita falon. Hidaya ta murguɗa masa baki kafin ta daina ganin sa. A cikin gidan Alhaji Imran mami ta yi fakin suka shiga ciki da Hidayan ta tadda Hajiya Zuwaira da mai aikinta a falo. Bayan Zuwaira ta ce a falo sun gaisa, Hajiya Zuwaira ta ce, "Baffa na falon sa, ku je ku gaisa." Mami ta ce, "Okay, ku kaɗai gida, 'yan makaranta na can makaranta?" Hajiya Zuwaira ta ce, "Ai kam suna makaranta, jiya Junaid ya je musu visiting gaba ɗaya." Hajiya Zuwaira ta bi Hidayan da kallo dan sosai yarinya ke mata kyau, komai nata burge ta yake, bari hancinta da ɗan ƙaramin bakinta, idonta kuwa har lokacin ba su koma farare ba. Mami ta wuce sama zuwa falon Baffa, bata fi minti 15 ba falon nasa ba. Bayan sun gaisa ta fito tare da Hidayan. Bedroom ɗin Junaid ta buɗe, ta gansa kwance ya yi rubda ciki yana bacci. Hidaya ta ware manyan idanunta cikin glasses ɗinta ta ce, "Mami, yaya?" Zame hannunta ta yi a hannun maman ta shiga ɗakin da sauri ta hau saman gadon ta zauna dab da fuskarsa. A hankali ta ce, "Yaya?" Jin bai ce komai ba ta kai hannu dogon hancinsa ta ja. A hankali ya buɗe lumsashin idonsa ya sake rufe idon, murya can ƙasa ya ce, "Cutie." Washe masa haƙoranta ta yi ta ce, "Me kake yi?" Buɗe ido bai buɗe idon ba har sannan ya ce, "Bacci." Ta ce, "Ni ma zan yi." Bata jira cewarsa ba ta kwanta yadda ya kwanta kusa da shi tana facing ɗinsa. Buɗe ido ya yi murmushi har dimple ɗinsa ya nuna. Ta kai finger ɗinta wajen ita ma tana murmushi ta miƙe zaune tana kallon mami ta ce, "Mami, ni me yasa bani da irin nasa?" Kumatunta ta nuna ma mami nufinta me yasa bata da dimple. Juyawa Junaid ya yi da sauri ganin mami ya miƙe zaune ya ce, "Mami." Mami ta ce, "Ƙarfe 10 saura, you are still on bed?" Ya ce, "A'a, ban jima da shigowa ba. Ina kwana?" Mami ta ce, "Lafiya lau." Kallon Hidayan ta ce, "To sauko mu tafi falo." Ta ce, "A'a mami, zan tsaya da yaya, please." Mami ta ce, "Ki tsaya ki yi masa me? Sauko mu wuce, my friend." Sai sauka ta yi daga kan gadon kamar za ta yi kuka ta nufi ƙofa. Junaid ya bi ta da kallo har suka fita. Ɓangaren Hajiya Zuwaira mami ta shiga ta dadda har Hajiya Zuwaira ta sa masu aiki sun haɗa mata kayan kari a falonta. Mami ta ce, "Ikon Allah, we just breakfasted before leaving home." Hajiya Zuwaira ta ce, "Sai ku ƙara ai." Murmushi kawai mamin ta zauna, Hidayan ta zauna ƙasa kamar yadda mami ta nuna mata ta dinga yi a ko'ina. Hajiya Zuwaira ta haɗa mata shayi ta miƙa mata. Hidayan ta kalli mami ta ce, "Mami, ai na sha tea." Mami ta ce, "To ke kin ji. She is full." Hajiya Zuwaira ta ce, "To ai shikenan. Ya kaka fa?" Mami ta ce, "Tana can." Hajiya Zuwaira ta yi murmushi ta ce, "Oh kaka sai haƙuri. Ga dai daɗin zama ga kuma akasin haka." Mami ta girgiza kai ta ce, "Kwananta nawa nan?"
Hajiya Zuwaira ta dariya sosai ta ce, "Ranar da kuka koma ranar ta sa a maida ta gida." Mami ta ce, "Ba ta dai baki wani matsala ba ko?" Hajiya Zuwaira ta ce, "To ai duk inda tsoho yake dama sai an yi haƙuri da shi, balle tsoho irin kaka. Har da rikicin tsufa, ni fa har ta bar gidan nan ba na gane gabas ɗinta balle yamma. Ita dai ga ta nan dai." A hankali Hidaya ta sulale ta fice daga ɗakin ba tare da ta bari sun lura ba. Ta bi hanyar da suka bi zuwa ɗakin Junaid. Buɗe ƙofar ta ta leƙa ciki, zaune ta gansa gefen gado yana danna wayarsa. Ta washe masa haƙora ta shiga ciki ta ce, "Yaya?" Daga kai yayi yana kallon ta har ta iso ta zauna kusa da shi. Tana kallon abin da yake yi a waya. Yayi ƙasa da murya ya ce, "Wa ya ce ki shigo ɗakina?" Ta ce, "Ni ce na shigo da kaina. I want to be with you." Kallon bakin ta ta wara masa ido ta ce, "Ya yaushe zan ga Farida?" Ya ɗauke idon sa daga lips ɗinta ya ce, "Ki tambayi mami mana." Ta ce min za ta yi, ce min za ta yi bata sani ba. "Yaya, me yasa sai Shirin ya dinga min haka?" Wayarsa ta amsa a hannunsa ta gwada yadda Shirin ke mata, ya jefar da waya zuwa bakin ƙofa. Zaro ido yayi yana kallon wayar tasa, ya miƙe da sauri ya ce, "Ke, waya na kika wurgar haka?" Ta ce, "A'a, haka Shirin ke min." Ya tafi ya ɗauko wayar yana duba screen ɗin da ya fashe. Ya dawo ya haɗa rai ya ce, "Sai na ce ki gwada min da wayata." Ta ce, "To ni ma idan ya yi min haka wayarsa zai fashe haka kenan." Junaid ya zauna kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Me yasa yake miki haka?" Ta buɗe hannu ta ce, "Ban sani ba. Sai ya dinga min haka kuma." Kallon yadda ta zaro idon ta Junaid ke yi ya ce, "Haka yake miki?" Ta gyaɗa masa kai ce, "To a ina kike haɗuwa da shi?" Ta gyara zama ta ce, "A falo ko a kicin idan mami za ta bani shayi sai ya min haka." Da idonta ta dinga bin ɗakin da kallo, alama haka yake binta da kallo. Junaid ya ɗan taɓa baki ce, "Ki gaya ma Abba." Ta ce, "To." Buɗe ƙofar ɗakin aka duk suka juya da sauri. Mami ta haɗa rai ta ce, "Wa ya ce ki shigo ɗan nan ɗin?" Hidaya ta sauka saman gadon ta da sauri tana nuna Junaid ta ce, "Shine." Junaid ya zaro ido ya ce, "Ni?" Ta ce, "Eh." Mami ta yi mata alamar da ta so ta fita. Ba musu ta nufi ƙofar ta fita. Kafin mami ta rufe ƙofar, Hidaya ta ɗaga masa hannu suka wuce. Sai kusan yamma mami ta bar gidan Baffa. Duk da suka hau tun da suka hau titi zuwa gida, Hidaya ke ce mata, "Mami, ba mu ga yaya ba fa muka tafi." Mami ta ce, "Ai bai dawo ba, gobe zai zo." Kamar za ta yi kuka ta ce, "To." Ƙarfe 6 saura mami ta yi fakin a compound, sai da ta sauka mota sannan Hidaya ta sauka. A balcony suka tadda Shirem mai zaune yana operating laptop. Ya gaida mami, ta amsa ta shiga ciki. Hidaya ta bisa da kallo. Kafin ta shiga ciki ya fisgo ta ya ce, "Kallo me kike min?" A tsorace ta ce, "A'a." Ya ɗaure fuska ya ce, "Me yasa kike kallo na?" Nace ta ce, "Kai ma na ga ai kana kallo na da idonka." Haɗa ido suka yi da mami, ya sake ta da nufin ta nufi ƙofa. Da sauri ta juya ta wani juya masa ido ta shige cikin falon. Mami ta rufe ƙofar. Bayan Isha Shirem na falon abbansa, kasancewar ya kira sa a waya yana neman sa. Abba ya gama abin da yake sannan yana kallon Shirem ya ce, "Shirem, I'm worried at sending Hidaya to boarding school as you suggested because ina son
Ina son ta samu ilimin addini sosai, ba boko kawai ba. Shi yasa kaga dan ban yi supporting zuwan su Rabi'a boarding din ba. Karatun addini nake duba. Shirem ya ɗan yi shiru da farko, sai kuma ya ce, "Abba, a situation da ake ciki yanzu, boarding din is the best." Abba ya ce, "Ko then what about Islamiyya?" Shirem ya ce, "Idan sun yi hutu sai ta dinga zuwa." Abba ya ce, "To shikenan, but ajin da za a sa ta fa?" Ya ce, "JSS 2 01." Buɗe ƙofar falon akai, momi ta shigo. Abba ya ɗaga kai yana kallon ta. Miƙewa Shirem ya ce, "Sai an jima, Abba." Abba ya ce, "Alright." Momi ta bisa da kallon gefen ido har ya fita. Bayan sallar asuba Shirem ya shiga gaida abbansa. Bayan sun gaisa Abba ya ce, "Jiya mun yi magana da barista, ta ce mun su Farida na kan yin third term exam ne yanzu. To yanzu sai an yi hutu an koma za a yi enrolling Hidaya. But before then I will get a muallim for her da zai dinga mata karatun Alkur'ani da sauran abubuwan da ya kamata." Shirem ya ce, "Mu'allima instead." Abba ya ce, "Really?" Shirem bai ce komai ba. Abba ya ce, "To babu damuwa. When are you going to Zaria?" Ya ce, "Tomorrow." Abba ya ce, "Allah ya kai mu." Miƙewa ya yi ma Abba sallama ya fita falon. Karfe 11 na safe Hidaya ta fito falon mami riƙe da cup ɗin Shayi da ta sha za ta kai kicin. Shirem na kwance three seater yana kallon wani action movie da ake yi. Ta gefen ido ya bi ta da kallo. Ita kuwa sai kallon dogon kafarsa take yana lura da ita, idan ta kalli nasa sai ta kalli nata. Buɗe ƙofar falon aka yi, ta ɗaga kai, Junaid ya shigo falon da sallama. Ajiye kwaf ɗin ta yi hannunta ta yi a ƙasa, ta tafi da sauri ta rungume sa ta ce, "Yaya, ran nan ban ganka ba muka wuce." Junaid na kallon kayan jikinta ya ce, "Me yasa kika fito da kayan nan?" Ta kalli kayan ta ce, "Mami ta ce in sa." Tuni Shirem ya lumshe ido kamar mai bacci. Junaid na riƙe da hannunta suka wuce falon mami. Junaid na kallon mami ya ce, "Mami, kayan nan da ta sa ina ga kamar bai yi ba. She should not be wearing this out." Mami ta kalli wandon da rigar da ke jikin Hidaya ta ce, "Ne rashin yin sa?" Bai ce komai ba. Mami ta ce, "Hijab zan sa mata ta dinga yawo a gidan ko jallabiya." Nan ma dai bai ce komai ba. Mami ta masa wani kallo ta ci gaba da abin da take yi. Ya zauna ya gaishe ta a hankali. Ta amsa ta ce, "To sai ka siyo mata jallabiyoyi ta dinga yawo da su." Shi dai bai ce komai ba. Can ya miƙe ya ce, "Bari in je in gaida kaka." Ta ce, "Okay." Fita ya Hidayan ta bisa da sauri. Bai tadda Shirem a falon ba kuma ya shiga falon kaka da sallama. Haɗa kayanta ya same ta tana yi a ƙaton akwatinta. Da mamaki ce, "Ina kuma za ki, kaka?" Kamar jiran zuwansa take, ta gyara zama ta fashe da kuka. Ta riƙe kai ta ce, "Wai da barin garin nan zan yi, Junaid, in tafi can inda Allah ya yi." Ya zauna ya ce, "Ni ya faru kuma, kaka?" Kaka na shishika ta ce, "Ni dai ba fitinanniya ba ce, ni kuma ba rigimammiya ba ce, Junaid. Kaga tun da uwarka ta dawo gidan nan ta daina sake min fuska. Yau kwana 2 da dawowarsu ina kirgawa. Hidayar ma ta raba ta da shigowa nan gaba ɗaya. Me na yi mata, Junaid? Daga na ce a baya Maryam Hidaya bata san duk haushin ba a tafi da ni Indiya bane shine ta kullace ni. To ko karan hauka ya cije ni ai bana bari Maryam ta riƙe Hidaya ba. Maryam azzaluma ai kamar an ba kura nama ne. To tun daga ranar Rakiya ko ta shigo min minti ɗaya kawai take. Ita kuma Hidaya ganin ta ma ba abu ne mai sauƙi a wajena ba yanzu. Duk wahalar da na yi da ita sai a raba mu haka kawai ba ba si ba si ba saɗaɗa." Junaid da ke ta sauraron ta yayi ƙasa da murya ce, "Ki haƙuri kaka, babu inda zaki je." Kaka ta ƙara roshiya da kuka ta ce, Dama ka yi aure sai ka kai ni gidanka in huta da jarabar kowa in yi ta kaina. Amma ba ka yi ba sai gantali kake. Wannan shine rana zafi inuwa kuna. Ni dai na gaji." Hidaya da ke tsaye bakin ƙofa ganin yadda kaka ke kuka ta fashe da kuka ta fita ɗakin da sauri. Kaka ta zaro ido ta ce, "Kaga kaga dan Rakiya ta yi zaton wani abu ne mata in shiga uku in lalace ko?" Kuka sosai Hidaya ke yi. Bayan ta fito ta tafi can jikin kujera ta rakuɓe har da shishsheka. Shirem da ke zaune dining ya miƙe yana kallon ta, ya kalli ɓangaren momi da gefen ido kafin ya nufe ta. Tsayawa Junaid ya yi bakin ƙofar ɗakin kaka ya fasa fitowa ya bi Shirem da ido. Shirem na tafiya zuwa gun inda Hidayan ke zaune tana rusa kuka kamar an ce ya ɗaga kai ya ga Junaid tsaye ƙofar ɗakin kaka ta jikin TV da ke kashe a falon. Ya yi saurin ɗauke idonsa ya wuce. Hidayan ya ƙarasa gun TV ya kunna, sannan ya ɗau remote ya koma saman kujera ya zauna ya shiga canza channel. Junaid ya ƙarasa fitowa falon ya ƙarasa gun Hidayan ya duka ya ce, "Why are you crying?" Ta gefen ido Shirem ke kallon su yana canje cancan tasha. Ta goge idonta da bayan hannunta cikin rawar murya ta ce, "To me yasa kaka take kuka ita ma?" Soft smile Junaid ya sakar mata, ya ɗaga ta suka miƙe ya ciro handkerchief ya yana share mata idonta. Shirem bai yarda ya sake satan kallon su ba, ya dinga kallon screen ɗin TV. A hankali Junaid a hankali Hidaya ta ce, "Yaya, bana son kaka ta yi kuka kuma. Oh, is she sick?" Junaid ya kama hannunta ya ce, "Mu je ki bata haƙuri, ki ce kar ta sake kuka." Yana riƙe da ita suka nufi hanyar ɗakin kaka. Hidaya ta kalli Shirem da ya yi frowning face ya bi su da wani kallo. Wani harara ta jefa mata ta turo masa baki ta ɗauke kanta tana biye da Junaid zuwa ɗakin kaka. Kaka na kwashe tarkacen kayan magungunanta da ta jera gaban madubi tana zuba su cikin ƙaton handbag ɗinta. Junaid ya shigo da Hidaya. Hidaya ta rakuɓe jikin ƙofa cikin sanyin murya ta ce, "Kaka, ki yi haƙuri. Ki daina kuka, kin ji?" Kaka ta juyo ta ƙara roshewa da wani sabon kukan ta ce, A to kaga yarinya kenan ma tana bani haƙuri, balle ƙattun matan da Ahmadu ya ajiye a gidan nan. Ko sanin ina yi ma basi ba, babu wanda ya ce min ci kanki har yanzu. Haba jama'a, yanzu a ce bare ya fi jin kanka, ya fi jin kanka a duniya akan hanaka. Me muka haɗa da Hidaya banda Ahmadu da ya jajibo mana ita a bakin titi tana galantoyi? Amma a ce ta damu da halin da ta gani a ciki akan 'yan gidan nan, abinda su Rabi'a ba su taɓa min ba kenan. To ko kuka nake ina birgima ba sa ce min komai, sai ma mayar da ni fim da za su yi. Junaid ya ƙarasa cikin ɗakin, ya yi ƙasa da murya ce, "Yanzu dai ki haƙuri kaka." Kaka ce, "To ni abinda na yi ma Rakiya ta fita harkata a gidan nan ne na kasa ganewa har yanzu. Ka dubi Allah ka tafi ka tambayo min ita abinda ne mata yanzun nan." Junaid ya ce, "Babu abinda kika yi mata kaka, kawai dai." Kaka ta ɗaga hannu sama ta ce, "A'a, ba ruwana, ka tafi yanzu ka tambayo min ita kawai. Ko gaisawar kirki fa ta bar min a gidan nan. Haka kawai gida duk ya min zafi kamar mayya, ko dan an gani shiru shiru. Mai haƙuri, ba na son tashin hankali." Shiru Junaid ya yi yana kallon ta, sai kuma ya juya a hankali ya nufi ƙofa zai fita. Suka kusa cin karo da Salima. Har kawai gabansa ya faɗi, hanya ya bata tana kallon sa, shi dai bai bari sun haɗa ido ba ya fice ɗakin. Hidaya da ke tsaye har sannan cikin sanyin murya ta ce, "Kin yi haƙuri kaka?" Kaka ta kalle ta ce, "To uban wa nake takama da shi idan ban yi haƙuri ba Hidaya? Didaya, ba ni da kowa sai Allah sai ma'aikin Allah. Ni a yanzu fa da ni da juya ɗaya nake kallon mu, don wa nan ba 'ya'yan nuna ma duniya ba ne. A to in nuna su in ji kunya? Bari dai Junaid ya yi aure, wallahi da kuɗin su ba za su ganni ba. Abinda na fi kowa sanin kan iskanci." Shiru ta yi ganin Salima ta ce, "Waye wannan?" Salima na murmushi ta ƙaraso da leda hannunta ta ce, "Ni ce kaka, kin dawo lafiya?" Kaka ta ce, "Ke zan ce ma kin dawo lafiya ai Salima. Ni da na samu labarin yau watan ki ɗaya baki gidan nan." Salima ta haɗa rai ta ce, "In ji ubanwa? To ai gidanmu na koma." Kaka ta ce, "To wani man kika samu yake neman kwale miki fuska kuma yanzu?" Salima ta yi mata wani kallo ta ajiye leda hannunta ta ce, "Ga fura na gani a hanya, sabon sabon mai kyau na siyo miki." Kaka ta washe baki ta ce, "To Allah ya miki albarka, dama dai ke ɗin ce mai kawo min wa'annan abubuwan." Salima ta kalli da ta ce, "Ita kuma wannan idon ya buɗe kenan." Kaka ta ce, "To da fa ai har ta fi ki gani yanzu. Babu abin da za mu yi sai godiya ga Allah. Yanzu ma ji ne suna cewa boarding za su kai ta." Buɗe ƙofar ɗakin aka shiru mai shigo. Kaka ta ajiye jakar hannunta tana nuna sa ta ce, "Kai kuma kana gidan nan ina gidan nan, amma ka shigo ka gaishe ni balle ka san halin da nake ciki, kake ganin asara ko? Ai abin kunya ne in nuna ma duniya kai in ce jika na ne. Ba gara min Hidaya akan ka ba?" Hidaya ta kalli Shirim sannan ta kalli kaka a hankali ta ce, "Kaka, sunana Hidaya ba Didaya ba." Kaka ta ce, "Me kuma Hidaya?" Hidaya ta yi tracing sunan ta ce, "Hidaya." Kaka ta ce, "Ba ruwana da wannan, ba Ahmadu da kansa ya ce sunan ki Hidaya ba? Me kuma laifina a nan? Kai Shirin, ba Didaya ake cewa ba dama?" Hidaya ta ce, "Ai Shirin ma bai san sunana ba, bai iya faɗa ba." Fisgota Shirin yayi, kaka ta taho da gudu tana cewa, "Kul, kakka taɓa, kakka taɓa ta, wallahi kana taɓa ta watan barinka gidan nan ya tsaya. Shirin, a kanta zan sa Ahmad ya kore ka, ka tafi duk inda za ka." Kallanta Shirin ya tsaya yi da mamaki. Ta ƙwace Hidaya a hannunsa ta ce, "Uban mi ta haɗa da kai zaka finciko ta haka? Dangin uwa ko na uba? To wallahi kar ka kuma, babu ruwana da ko kai waye, zan manci sanin da na maka in ci maka mutunci a kanta. Yarinyar tun ba a je ko ina ba tana tausayi na." Shirim na kallonta da kyau ya ce, "Ki ci mani mutunci fa a kanta." A fusace ta kakan ta ce, "Wallahi tallahi har shi Ahmadu sai in bata masa akan ta, balle kai karan kaɗa miya. Ba gwara min ita ba akan kai da Ahmadu? Duk mai damuwa da damuwarka ai shine naka, babu wani zancen jinin ka yanzu." Juya Shirim yayi zai fita, suka haɗa ido da Junaid bakin ƙofar. Ya ba su hanya ya shiga, sannan ya fice wasa daga ɗakin. Kaka ta ce, "Kai ka ji min ƙaton mutumi ya finciko 'yar mutane zai duka daga ta ce bai san sunanta ba. Shi Ahmadu ne ya sa shi wannan ɗanyen aikin ko bala'i Ke damunsa. Haka fa ya zuge uban wai ta su kai ta makarantar kwana saboda tsabar mugun hali. Junaid ya ce, "Makarantar kwana kuma?" Kaka ta ce, "Wallahi tallahi, kai kaga haka ya kamata?" Junaid ya kalli Hidaya da ke ta kallon kaka, ya murmushi ya ce, "Ya kamata kaka, za ta samu karatu sosai kuma za ta yi wayo, ta iya zaman duniya a duk yanda ya zo mata." Salima da ke ta kallon Junaid ta kashe murya ta ce, "Ai kuwa gaskiya ta faɗa, ai kuwa gaskiya ka faɗa." Ko kallon ta Junaid bai ba. Kaka ta kalle ta ta ce, "Ki bar tsomo bakinki a zancen manya Salima, har fa yanzu kin ki aure, ko da yake babu maneman ne yanzu. Ke fa kusan sa'ar Shirin ce a haihuwar kaji, kin haifi Hidaya fa." Mami ce ta shigo ɗakin da sallama. Kaka ta juya ta ci gaba da haɗe kayanta da wani marerece fuska. Kaka ta zauna, Salima ta duka ƙasa tana kallon Mami ta ce, "Ina yini?" Mami ta kalle ta ce, "Lafiya lau, ya kike?" Salima ta ɗan yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, kun dawo lafiya, ya masu jiki?" Mami ta ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah." Mami na kallon kaka ta ce, "Kaka, yanzu Junaid ya same ni da wata magana da ban fahimta ba." Kaka ta ce, "Ai babu abin da baki fahimta ba Rakiya, yau kwana 2 kenan ba kya tanka ni a gidan nan, ba kya kula ni. Daga na biki cikin Ahmadu in ga ko zai iya ba Maryam Didaya, so na yi in ga abin da ke zuciyarsa game da Didaya dama, don har yanzu ba mu san zuciyarsa ba gaskiya, amma shi kenan kika kullace ni." Murmushi kawai mami ta ce, "A'a kaka, baki fahimce ni bane, ni babu komai a raina, amma ki yi haƙuri idan ke haka kika yi tunani. Shi babba ai ba a fushi da shi idan ana son wanyewa lafiya." Kaka ta ce, "Kaji ki, kaji ki, kowa ma ai babba ne Rakiya, yanzu wa zai ce ke kika haifi Junaidu? Duka duka nawa nake za a dinga ce mun babba kamar wata tsohuwa." Mami ta ce, "To ni dai ki yi haƙuri, baki fahimce ni bane kaka." Kaka ta ce, "Ni komai ya wuce a gurina, amma fa ko shigo min nan Didaya ta daina yi, ban san ko me kika kana ta ba." Mami ta ce, "To zan dawo da kayan nan, kayan ta ɗin nan insha Allahu." Kaka ta ce, "Ai dama a nan kayan suke tun zuwan ta gidan nan, kawo kawai shedan ne ya shiga ya fita ya haɗa mu." Miƙewa mami ce tana murmushi ta ce, "Ina ɗan wani aiki ne kaka, bari in je in ƙarasa." Kaka ce, "To yi tafiyar ki, Allah ya yi maki albarka." Mami ta fita a falo. Kaka ta kalli Junaid ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ai gara haka da mun tura mata aniyar ta ko gashi ta shigo tana ta borin kunya, amma ai ba zan nuna mata na gane ba." Murmushi kawai Junaid ya ce, "Zan je an jima in dawo kaka." Kaka ta ce, "To Allah ya maka albarka." Hidaya ta ce, "Are you going with me yaya?" Ya kalle ta ya ce, "No." Bin sa ta yi da kallo har ya fita ɗakin. Salima ta miƙe ta bi bayansa. Kaka ta buɗe baki ta bi su da ido can ta ce, "Tabɗija, to me wannan duniyar ke nufi, ‘'yar duniyar ke nufi? Son Junaidu take koko?" Na ga har ƙasa ta duka ta gaida Rakiya, abinda ko Ahmadu bata taɓa duka ƙasa ta gaishe sa ba, balle ni da na haife sa. Kaka ta taɓa baki ta ce, "To sai mu zuba ido mu ga gudun ruwanta. Karuwa ce fa, meye dalilin da za ta maƙale ma Salihi irin Junaid?" Ta kuma taɓa baki ta kalli Hidaya ta ce, "Maza tattara ledojin nan ki kai masu kicin can ki watsar, ki dawo ga sauran Maltina na ajiye maki. Yau za ki ga yanda nake wanke ban ɗaki ciki da bai, ba a zuba maki ido ki lalace ba, baki iya komai ba." Hidaya ta duka ta kwashe tarkacen ledojin kaka ta fita da su. A lokacin Shirem na zaune falo, sai dai babu abin da yake. Ta tafi bakin ƙofar kicin ta watsar da ledan ta juyo suka haɗa ido da Shirem. Calmly ya ce, "Koma ki kwashe su." Ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ai kaka ce ta ce in ajiye a nan." Tana faɗin haka ta wuce abinta. Ya miƙe ya ce, "Ke." Tsayawa ce tana kallon earbuds ɗinsa. Ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Koma na ce ki kwashe su." Ta wani zare masa ido ta ce, "Ni ba zan kwashe ba, ai kaka ce ta ce in wurgar a nan." Buɗe baki yayi yana kallon ta. Ta nufi ɗakin kaka tana waigensa har ta shige ɗakin. Kaka ta ce, "Ga wasu nan, ki tafi ki watsar." Kwashe sauran ta yi ta nufi ƙofa za ta fita suka ci karo da Shirem. Kamo ta yayi ta ji kawai ya tsula mata abu mai zafi. Ta fasa ihu a tsorace jin shigen zafin. Kaka ta saki zanen gadon hannunta ta ce, "A'udhu billahi, waye wannan?" Ko kallon ta Shirem bai yi ba, ya juya da Hidaya yana kallon ta da kyau ya ce, "Kika ce min ba za ki kwashe ba?" Bai jira amsar ta ba. Ya ƙara tsula mata dorinar hannunsa a jiki.
Ta fasa wani ƙara a rikice, tana sosa wajen, ta rusa tana rusa kuka. Kaka ta fashe da kuka ta ce, "Na ce waye wannan?" Shirem ya murɗa kunnenta, ya sake zabga mata dorina a jiki. Fuskar sa a murtuke ce, "Na ce maki ina wasa da yara ne? Daga yau kika sake kallon inda naki a gidan nan, sai na fasa maki ido na cire su." Yana faɗa haka ya tura ta ya fita ɗakin. Hidaya ta kankame kaka tana kuka sosai, tana kiran mami. Mami ta fito za ta wuce kicin, ta ji ihun Hidaya, da sauri ta shiga ɗakin kaka. Kaka na ganin ta ta ƙara rushiya da kuka, ta ce, "Haɗa mu yayi ya zane Rakiya. Ashe da ma shi ɗan daba ne, bani da labari. Dorina fa mai baki biyar." Kai kaka akwai bala'i. Ashe da ma ɗan daba ne, bani da labari. Dorina fa mai baki biyar ya ɗauka yayi ta tsula ma yarinyar nan. Bata masa komai ba, har cewa ya zai fasa idanuwanta ya ƙwaƙule ko to ko ƙungiyar 'yan shan jini ya shiga ne ba mu sani ba. To da wannan dariyar dai ya na ga ya kamata in dakata a nan. Masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake ce maku mu wani lafiya. Ina son ta.